Allah ku. Kawai dai kin san lamarin ne, sabgogin namu ne idan suka yi yawa. Dole sai a hankali. Amma wallahi ba komai.
Ka san dai halin mazan yanzu sai a hankali.
To ai ba wani abu ba ne da kin san sabgogin namu suna. Ko ba gaskiya. Amma kin san ai kina nan. Ya sa wato na ji ki shiru, na ji ki ɗin.
San dai ina son.
Lafiya ko mama, na ga ta shiga tana na gaishe ta ko amsa mun ba ta ba?
Baby. Haba baby, ka kwantar da hankalinka. Ba damuwa.
To shikenan, bari in je, sai an jima ko? Sai in tafi shi. A karki damu, yanzun nan zan dawo.
Ƙawata, kin zo kin zaunar da ni. Baki ce min komai ba, me ke faruwa ne? To fa.
Yau kwana 2 ba na iya bacci. Ina zaune a ɗaki sai in dinga jin motsi. Nan ana kiɗa, can ana duka, can ana rawa, in juya in juya ba zan ga komai ba. Idan na kwanta bacci kuma sai mugayen mafarkai. Zaki, kura, damisa, ga wani ya biyo ni da wuƙa. Ke gabaki ɗaya dai ba daɗi.
Kin ga abin da na faɗa miki kenan tun fari. Ayya, ita ce. Wannan ba wani abu ba ne illa sihiri tsubbace-tsubbace ta fara yi.
Haka ne.
Kuma ta ɗauko hanyar ingiza ki fitar da ke daga gidan nan na har abada. Na faɗa miki kika ce kin san komai.
Gaskiya ne Jamila, an ɗau hanya. Yanzu Jamila, me mafita?
Fitar shi ne ki bar komai a hannuna. Idan ita hatsabibiya ce, zan nuna mata na fi ta hatsabibanci. Idan kina so a haukatar da ita, za a haukatar da ita. Idan kina so a kashe ta ma, za a kashe ta. Idan kina son a ɓatar da ita, za a ɓatar da ita. Ke da dukkan wanda ya sa hannu aka yi miki wannan abin. Duk abin da kike so sai an masu. Ki bar komai a hannuna.
To yanzu ya kike ganin Jamila, nan da yaushe zan jira ki?
Ki bani lokaci, ba da daɗewa ba za ki ji ni.
Shikenan, ba matsala, ina nan ina sauraron ki.
Ni zan tafi.
Ki gaida gida.
To Allah ki kwantar da hankali ko ki rinƙa addu'a kina inna lillahi wa inna ilaihi.
To shikenan, ba matsala Jamila, ki gaida gida, na gode.
Yawwa Ruma, kin san me yasa na ce ki zo ki zauna? Kar ki je ma ko ina share-sharen ma da wanke-wanke na ce ki bar shi. Wata magana nake so ne, kin ji? Ruma, ki rabu da wannan Sagir ɗin. Ban ma san ki da Sagir ɗin. Eh, da na ce ba na son shi, ai ba son shi ne ba na yi ba. Ki duba ki gani, kowa yana son inda ɗansa zai huta. Ki ga katanga gidansu fa da ta rushe shekara 2 saboda talauci akai ba a gyara ta. Sai buma daga ƙarshe aka sa aka ɗan rufe. Kuma kullum ba su da abinci sai fara da mai. Fara da man ma ba kullum ba. To dan Allah zan sai da akuyata ta je ta riƙa gogan min danga? To shine ne shawara. Zan je wajen dillalin zawarawa. Ah, ba ina nufin ke ce bazawara ba. Yarinya ga kinan budurwa son kowa kin wanda ya rasa. Yau in je wajen dillalin zawarawa ya nema miki miji mai ɗan kwari-kwari, mai ɗan abin hannunsa wanda za ki huta, ni ma zan huta goma.
Ki duba ki gani irin ki ake so da gani. Suna son yin shekara 14, 15, 16, 17. Idan kika yi auren ki ma sai ga wata ran kin murzo mota kin zo mun ƙofar gidan nan. Mu ma sai yanda muka yi Ruma. Aba ya albarka Ruma ta, aba ya ta ya guda. A'a. Ikon Allah. ‘Ya'yan zamani fa kenan ko? Da. Ai ni na haife ki. Ni ce uwan, ni ce uban, sai kuma yanda na yi. Zan samo miki kuma mijin nan insha Allah. Zan je wajen dillalin zawara ya samo mana mai ɗan ƙwari-ƙwari. Haba. Yaushe? Ina ni ina Sagir ɗin yaron nan me za ta yi ma da lankwashashen yaron nan? Kai.
Ƙawata, na gode da ziyarar da kika kawo min. Kin ga hira ya sa na manta da maganar Sagir. Kuna tare kuwa?
Muna tare ko har yanzu ma muna tare. Jiya jiyan nan ma yana bakin kofan gidanmu.
To Allah ya bar ku tare.
Amin ƙawata.
Ina barin zuwa raka ki.
Gwara na wuce gida kafin Hajiya ta fara nema na.
Lafiya ƙalau ba gajiya. Ruma ba ta nan, ta fita kuma kin ga magariba ma ta kawo kai.
To shikenan, in ta zo a ce mata na zo.
To shikenan. Tsaya tsaya, dama ina son ganin ki. Na san ƙawa tana da tasiri akan ƙawarta. Dan Allah dan Annabi ki ƙoƙari ki cusa mata ƙiyayyar wannan saurayin nata a cikin zuciyarta. Ba na son saurayin nan nata, ba na ƙaunar shi. Ko bacci na farka sai na tuna suna tare da saurayin nan. Nayi na yi na yi abin ya gagara. Ke ƙawarta ce, kullum kuna tare. Dan Allah ki sa mata ƙiyayyar saurayin nan nata.
To ba damuwa Umma, insha Allah zan yi ƙoƙarin hakan, sai dai kin san Ruma tana da taurin kai.
Duk taurin kanta, ai ƙawa ce ke. Ki san inda za ki shawo logarta har ta ji ta tsane shi.
Insha Allah zan yi ƙoƙarin hakan.
To shi kenan, ina sauraron ki. To amma fa ina jiran ki fa.
To ba damuwa.
Ina jiran ki dan Allah.
Sai da safe.
Yi ƙoƙari, na gode. Allah saka da alheri, ki gaida umman ku. Wannan naci. Yara ana nuna musu inda za su ji daɗi amma suna kai kansu inda za su sha wahala. Ha ba dan Allah. Ni ya ma za a yi wa iya yarinyar nan ta auri yaron nan. Ka sai da akuya ka ta zo tana gogan maka danga, haka ake yi. Dan gwangwanin shinkafan nan ragewa zan yi idan ta tafi. Ni kuma a riƙa auno min su ana ajiye min a gida. In ci abin da nake so, shi shawarman nan ma sai na ci na bari.
Kwana biyu. Ni fa ji nake na daɗe ban zo gurin ki ba.
Ba wannan ba. Albishirinka.
Goro.
Fari ko ja?
Fari kalma kuwa.
To an yi bincike a kanka kuma ni ma na ɗan bincika na ga ba matsala. Kuma iyayena ma sun ce ba wata damuwa.
Alhamdulillah. Kin san yadda nake ji a raina? Anya ko yau zan iya bacci kuwa?
Mun share.
Yanzu ni an ce mun in turo gidanku a yi bikin nan. Ni dama alhamdulillah a shirye nake zuwa. Yanzu ba wani daɗewa za a yi ba. Abin da nake so da ke Zubi, duk wani nau'i na kayan gado da ake yi, shi wannan ni ta'adata ne. Na ɗau nauyi zan yi shi. A ba su zan yi su.
Na gode.
Yawwa Zubi, abin da nake so da ke yanzu, ki buga mun waya. Sai dai kuma ban sani ba wayar taki ko akwai kuɗi a ciki ko babu.
Ba kati, ɗazu ma da aka zo MTN Bip ne ma.
Insha Allahu ni zan miki waya amma zan turo miki kuɗi.
To shi kenan, na gode.
Yawwa Zubi, gani na kina wani ƙara fresh Zubi. Dan Allah Zubi, ki adana mun kanki.
Kai ka da zolaya.
Kin san ni fa ina da kishi ne, ba na so ko ƙudan ga ya tunkare ki. Sosai ma kuwa. Shi yasa nake so ki dinga bayyana min duk ƴan uwanki. Saboda kada in je ina magana ban sani ba ko kuma ƙaninki ne kike magana da shi, in je in mangare shi. Zan tafi. Zubi zubi. Zubi zubi.
Haka? Duk damuwan ce?
Sai da
Na fa shigo baki san ba na shigo ba.
Na ce ina tunani.
Yanzu dai damuwar ki ta kauce. Yanzu na samu, na riga na gama aikin da na gaya miki zan yi. Komai na gama miki. Komai an gama, ba ma ita ba. Inda wanda zai sa hannu yi miki wani abu, to yi ta ransa, kansa zai wa.
Dan Allah.
A? Na ki wasa ne.
Amma na ji daɗi wallahi ganin nan naki da ni har na ji zuciyata ta yi sanyi.
Ba ma wannan ba, shi uwan gayyan mai gidan sai da na sa aka yi miki ram da shi, sai abin da kika ce a gidan nan yanzu. Zuciyarsa ko kaɗawa ba za ta yi ba, balle ya yi tunanin ma shigo da wata.
Daidai kenan. Sannu da ƙoƙari ƙawata. Na gode, na gode, duk duniya ba ni da abin da zan iya saka miki.
Zaman taron kenan. In ban miki haka ba wa zan wa? Ai shi zaman tare idan wani abu ya same ka, ku haɗu ku rufa wa juna asiri, a fitar da ka fitar da mutum daga cikin damuwar da yake shine zaman tare. Ba zaman tare mu haɗu mu yi hira waye wani abu ya same ni ko ya same ki ba, kawai ki kau da kai ba. Wannan ba zaman tare ba.
Haka ne. Amma na ji daɗin abin nan da kike min saboda abin nan da kike min ma ba kowa ne zai iya.
Kin wuce nan a gurin na.
Bara in tashi in kawo miki ruwa ne.
Na sha. Kafin na zo nan gidan sai da na sha ne nan sannan na taho. In ma sha zan yi ai zuwa zan yi kicin in ɗauko kawai. Ai ni ba baƙuwa ba ce.
Wani irin a'a malama sai kin sha ruwa ba ki
A'a wallahi na gode. Yanzu ma tafiya zan yi.
Da wuri haka?
Abin da ya kawo ni kenan kawai na dawo.
To shi kenan, na gode, na ji daɗi.
To godiya nake.
Bara in raka ki. To shi kenan.
Baby a gida?
Lafiya ƙalau baby.
Su mama kuma? Wallahi lafiya lau. Na ji kin kira ni. To wannan kiran da kika yi min lafiya kuwa?
Baby kwana biyu shiru shiru ka share ni.
Ai kin san ko ban zo ba kina nan a raina.
To baby dama ba komai ba ne na kirawo ka saboda muna da wani aure ne kuma an fidda anko kuma ban da kuɗi.
Baby kin san tsakanina da ke babu maganar ƙarya ko ba haka ba ne? Kuma duk abin da zai yiwu na gaya miki idan zai yiwu a wajena zan yi miki shi ko menene. Idan kuma ba ni da halin yi zan fito in gaya miki. Tunda kin ga duk macen da zaka aura bai kamata a ce kana yi mata ƙarairaki akan abin da ka san ba za ka iya ba ko ba gaskiya ba. Sabida haka menene maganar ankon da za ku yi? Ki gaya min abin da kike da buƙata. In ya so kin ga idan ina da shi sai in gaya miki, in ba ni da shi sai in gaya miki ko ba gaskiya ba.
Baby dama ankon 5,000 ne. In kana da hali to sai a ma, in kuma babu ban na so ka takura ma kanka.
Haka ne. To gaskiya baby yanzu ina tunanin ba ni da 5,000. Amma ga 3,000. In ya so sai mu ga ko a hankali a hankali ne sai mu warware da ita mai wadda za ta kawo miki ankon.
To, na gode sosai baby. Allah ya saka, Allah ya bar zumunci.
Ba komai. Ai duk yi wa kai. Kin ga in kina gidana ma ba ma sai kin buƙata ba zan kawo miki in dawo. Shikenan yanzu bari in wuce ko? Da ko akwai wani ma ya samu yamma.
Baby da sauri haka za ka tafi kwana nawa baka zo.
To ai na ce miki zan.
To ba matsala Alhaji, ai fata nan an yi aure a zauna. Alhaji zan kirawo ka. Eh, ba komi, ba komi. Eh, to madalla. To ai dole ki ji ni shiru. Abubuwan ne da yawa. Nan ne in wannan in wannan. Ai abin da yawa. Eh, ke bakin ce sai an sama miki ke ma miji mai kuɗi ba?
A'a Dillalin zawarawa, ni dai ban ce maka sai mai kuɗi ba, ce maka na yi ka samo min miji mai addini wanda zai riƙe ni ya san mutunci na da na iyayena.
To ni ne ban fahimce ki ba sai yanzu. To amma tun da haka ne wannan shine daidai. In Allah ya so ya da zan samu miki dan akwai su. Eh, Zan kawo miki in Allah ya sa an daidaita shi kenan. Zan haɗa ku. Eh, har Allah ya tabbatar.
To
Inda addinin kika samu ke ma ga addinin ɗorawa za a yi. In kuma aka samu kuma aka san haka kin ga ai kuma koma za a yi baya.
to shikenan.
Ba fata muke ba.
To dai dillalin zawarawa, ina nan ina jiran ka, kada ka manta da ni don Allah.
Wannan abu ne mai sauƙi wa ban fahimce ki ba ne. Na zata ke ma dole sai an samo miki mai kuɗi ne ko da wayan gari zai yi ya rinka zagin iyayenki ko zagin danginki.
A'a, ba na so, ba na son wannan, ni na fi son mai.
To a wannan mai sauƙi ne, akwai siyasa. Ina da su bila adadi. Eh, su ma akwai wanda idan ya zo cewa yana son sama masa mace mai tagari mai addini, to kin ga faɗuwa ta zo daidai da zama.
To shikenan, ina nan ina jiran ka dillalin zawarawa, sai
Ba komi, ba komi. Ai ni ina son irin ku saboda wannan ra'ayin da kika ɗauko shine mutunci. Eh, dan mijin kika samu miji mai addini to ke ma ƙara ƙaimi zaki in Allah ya sa ke ma da akwai kula da addini.
haka ne, haka ne.
Ko ba haka ba? In kuma aka samu akasin haka sai ke kuma abubuwan ya taɓarɓare.
To haka ne. Haka ne sosai ma, sosai ma.
Ba fata muke ba. Eh, to ba komi.
To na gode.
Sai kin ji ni.
Ina jiran ka fa dillalin zawarawa.
Ba komi, ba matsala.
To sai an jima.
Bilkisu, lafiya ƙalau, na gajiya.
Umma, ina yini?
Bilkisu, na aike ki kuma baki zo kin gaya min abin da ya faru ba. Ko baki mata magana ba ne?
Wala Umma, na mata magana amma dai gaskiya ba mu yi nasara ba saboda ta ce min idan dai akan Sagir ne kar in kuma mata wannan magana.
To shi kenan. Amma ni bata isa ba. Sai na juya ta ta inda nake so. Saboda ni na haife ta ba ita ta haife. In ta san wata ai bata san wata. Duk hanyar da zan bi don ta auri wanda nake so sai na bi. Saboda ni na haife ta ba ita ta haife ni ba. Kuma zaɓin iyaye ya kamata a bi ba wai zaɓin kanka ba.
To Umma, me zai hana tunda tana son Sagir ɗin a bar ta kawai da shi mana?
An ƙi a batta. An ƙi a batta da sagirin. Kuma ina yaban ki sallah alwala ta za ta nema ta gagare ki?
To kawai dai na ga tana son Sagir ɗin ne shi yasa na ce to a ƙyale ta da shi.
To ni ba na son sa. Tashi ma ki tafi ki bi ta. Tashi ki tafi ki bi ta. Kin ga yarinya ne. A rabu da ita. Kin ga shashashen yarinya?
Ina ta kiran wayarka, ina ta kiran wayarka baka ɗaga min waya ba, lafiya?
Kai ne yayi zafi. Kin san lamarin biki ba sai an gaya miki ba. In je can kai invitation, waɗansu in tsaya in rubuta musu leta kan wayata, ga abubuwa ga kuma maganar da muka yi da ke na kayan ɗaki. Sai da na tsaya na ga an kawo kayan ɗaki gaba ɗaya. Na fa fi ki zumuɗi da bikin nan fa. Wallahi.
Dama ina kiran ka ne akan cewar za ka ban mukulli za a je a ga gida.
Yanzu yaushe kuke so a kawo muku mukullin nan? Ai insha Allahu gobe da wuri-wuri zan shigo in kawo miki mukullin nan. Duk abin da ake so a je a kai an kai shi gidan nan, ba komai za ku yi ba, kawai jere za ku je ku yi. Kuma albishirinki ma.
Na Goro.
Kin san cewar har wajen fati na je na kama mana ɗan ɗasheshe.
Hada fati za a yi?
Har da fati waje na je na kama mai rai da lafiya. Kin taɓa zuwa Kwakwata Event Center? Kwakwata Event Center.
Eh?
Kwakwata Event Center.
A'a, ni gurin nan bai mun ba.
Kin je kin gani ne?
Gaskiya bai mun ba.
Ki bari sai mun je kin gani to. To ai abin da nake so da ke ai ba ki yi musu ba. Da mun je da ke kin ga wajen ke ba zai ki yi miki ba saboda yanzu shi ake yayi.
Ai daga jin kwaɗin ne na ji wurin ba kwata-kwata bai mun ba, ni dai kawai ka sake guri.
Ai in ke to za mu duba mu gani.
Gaskiya.
Yawwa. Amin amin. Za mu sha rawa ranan nan. Ina so in ji kin je kin motsa.
Sai ka sake gurin ko zan taima ita fara'a.
Ya kike ganin an kaɗa mana kalangun nan? Wallahi tallahi. Yanzu yaushe za ku je? Ai insha Allahu gobe da wuri-wuri zan shigo in kawo miki mukullin nan. Ai ina son ki ne Zuzu. Zan tafi.
Kenan.
Duk abin da ya rage in yi waya da ki.
Ba damuwa insha Allah zan kira ka.
Yawwa, yawwa, yawwa.
Sai an jima. Bari
Au. Yaushe kika shigo?
Farin ciki haka?
To ai ni shigowar taki ma ban san kin shigo ba.
Ba za ki sani ba. Dama abin da na zo in tabbatar kenan. Abin da aka ce zan same ki kina ciki. Shi na zo na tabbatar kuma na gani.
Ke? Ai abin da kika yi yayi.
Da wasa ce. Ai tun da ne alwashin yin haka. Shi ya sa ma yanzu na ƙara bibiya in zo in tarda yayi.
Alhamdulillah, kin gani, kin gani. Duk duniya ba ni da abin da zan saka miki. Amma in Allah ya yarda sai Allah ya bani iko ne miki abin da sai na kyautata miki fiye da yadda kika kyautata min.
Na yi miki ne saboda zaman tare da amincin da yake tsakanina da ke, ba don ki min wani abu ba, don Allah na yi miki, ba don ki sa a ranki ki ce dole sai kin yi min wani abu ba.
Duk da haka kin san shi ɗan halak baya manta halacci. Ke kin san kuna irin ke kin san. Ba za ki gane ba. Ba za ki gane ba.
Haka ne, baki ji wani abu.
Ina jin ki.
Ina wannan sarkin haɗin?
Na san shi mai dalili.
Ni wallahi duk gaya miki zuwa ya kawo min shi, ya kawo min wani.
To.
Wai shi baban daɗi.
To.
Ai ina nan sai tatsarsa nake ina kuka. Shi fa a nan fa wai aure na zai. Ke ankon anti ma yanzu haka na ce ya kawo 20, ya ban 15, na ce ba.
A kin rage. Yayi, ai raba arni da makami.
Amma fa ba ki gan shi ba.
A to ke ina ruwansa in ke za ki karɓa. Ina ruwanki in dai ki karɓa.
Amma shi nan fa matsalan baya har ta yi wai da an haɗa. Shi bai ma san nawa garin ba.
Allah ce ke kuma bari zaki a wannan lokacin da zaki sama jikinki wa kika gaya wa?
To Allah isa.
To amin dai. A ke kin ga yadda kika canza?
Sannu. Ke dai Allah ya sa mu dace kamar ya fa.
To amin ya Allah.
Ai ni zan ce ke kika yi kyau. Kina cikin wannan tafkekin gida ga AC ga komai. Kuma ki ce ni da nike yawo a titi ina gantali ina nemo maki mafita. Ba ni nan ba ni can kya ce na yi kyau, ai ki ce na yi duhu.
Duk mun canza, ai ni kin san daɗin da na shiga ba ki ga ƙiba da ƙara ba.
Gaskiya ne. Haka ne. Allah abun godiya.
Wallahi kam.
Abin da ya sa na ce ka zo, ina son ganin ka. Saboda in ji wani event center ka kama wanda za mu je mu yi dinner da ni da ƙawaye.
Ai mama, a tunanina event center ai na masu kuɗi ne wannan. Kuma ke kin san mama, ni wallahi ba ni da kuɗi, talaka ne mama.
Kana nufin haka zan ɗau tawa in kai ta Lami ba abin da aka yi a bikinta?
A'a mama, dama ai da akwai lakca da na sa za a yi a nan ƙofar gidanmu, da akwai kuma majalisi da na sa za a yi shi ma. Amma na san babu matsala idan na ce mishi kuma za a zo ƙofar gida a yi muku majalisin da lakca a nan, na san za su amince insha Allah.
Lakcan me? Da majalisi za a yi mana lakca da majalisi. Tun yaushe muke jin lakca muke jin majalisi? Eh? To kaga kai baka shirya auren nan ba. Tunda baka da ƙarfi, ba mai ƙarfi ba ne kai, baka shirya auren nan ba. Saboda haka 'yan kayanka da ka kawo da 'yan kuɗinka da ka kawo, ka turo wa'anda suka kawo su karɓa. Ni fa na gaya maka fa akan dina da za a kama min event center in ji wallahi sai dai a fasa aure. Saboda na ga baka shirya ba. Baka shirya wa auren nan ba.
Yanzu rashin event mama shine zai hana mu yi aure da wuri ma?
Eh, shine zai jawo a fasa aure. Ka zo ku karɓi 'yan kayan ku, hannun da ya kawo ya karɓa.
Haka kika ce mama?
Haka na ce, ko za ka maran ne?
Na fi zan mare ki. To, shikenan ba matsala. Inda haka kika ce.
Ana zancen za a yi event center, kana min zancen wani majalisi. Shekara nawa yarinya tana yin islamiyya, islamiyu kala kala ba wanda bata yi ba. Ta sha lakca, ta sha majalisi. Shine yanzu saboda talauci ya baibaye muku jiki zaka zo ka ce mini za a yi majalisi. To ba za a yi majalisin ba, auren ma an fasa. Mai ƙarfi za ta je ta aura. Na ba baka da shi. Talakawan banza, talakawan wofi. Sha sha sha. Ai?
Dillalin zawarawa, dillalin zawarawa.
Zobe zobe. Ko in ce amarya.
Wadda?
Amarya ran gari. Kin ga yau burina ya cika.
Ko?
Kin ga inda nake jin daɗi kuwa? Haba rayuwa a yi kamar ba a yi ba, kwana 2 ne ya rage amma kasa bacci ne.
Ha, sai ka ce ba zan zo ba.
Eh mana.
To ai ni na fi ka farin ciki da wannan rana. Ni ma na fi ka ɗauki wannan rana ta.
Anya ku Zubi kin fi ni farin ciki kuwa?
Na mamaki ne. Kai ma ka san na fi ka.
Ba zan ce ba kya so na ba, amma ina mamaki dan ke baki san irin san da nake miki ba ne ba.
Naka ne ma fito fili, amma ni na fi ka zumuɗin.
Gaskiya dai a cikin abokanmu kan a samu wanda aka yi biki mai daɗin wannan, haba. Ai ni ba abin da ya burge ni irin rawan nan da na ga kina yi. Zubi Zubi.
Ga lemo ga ruwa, wanne zan ba?
To, me zan ce miki? Wanda kika ga yafi dacewa da ni. Kin san harka ta sau da ƙauna. Shi ne kawai. Ni wannan kika bani ba zan sha ba.
Ko ruwa zan baka ko bari ma in gani. To hannuna ya kai kan lemu.
Ki ce kashi kika ci na janje na janje kika yi akan lemo da ruwan kenan.
Ko kaɗan, kawai zuwa ne na ɗora hannuna, wanda hannuna ya kai kai to shi za ka sha.
Kai, gaskiya duk mutumin da ya samu mace ta gari ya more a rayuwa wallahi. Alhamdulillah. Wannan jajantawa abokina kai.
Waye?
Allah sarki. Yusuf Ayagi.
Allah sarki.
Kai, ai zaman goranci bai yi ba.
Allah sarki.
Zai kashi har gidan nan ya zo ya ci taliya.
Ai ko zan mai girki mai daɗi wanda zai je yana son ci.
Saboda rashin zuciya bai yi ba.
Allah sarki, har ya ban tausayi.
Wai Zubin tambaye ki, shi wannan lemon wani na daban ne ne? Daɗinsa ya yi yawa fa.
Shi ne dai lemon da ka sani, Coke dai shi ne.
Ko kuma dai kawai dai dan abun ƙauna ne shi sa na ji ya wani ƙara daɗi ne.
Kawai dai dan hannuna ne ya zuba ina ji.
Gaskiya yanzu irinsa. Zubi Zubi.
Alhajin Allah.
Zubi Zubi.
Alhaji nawa.
Zubi tawa, ko in ce Zubi ta Alhaji Garba. Sha alwashi ba?
Gashi na ka sha wanka ka yi kyau.
Sosai ma kuwa. Wai ne miki kyau? Ko kuma dai kawai dai kina tsokana ta ne dai.
Kai ma ai ka san ka sani.
Zubi.
Ka yi kyau, ba wai kayan da suka yi ma kyau ba, kai kai wa kayan kyau. Ai shi ne.
Ai ya ishi, dan Allah Zubi ki ɗauka ki sha.
Bani dai zan sha ruwa anjima.
Kin san shi fa lemon soyayya daban yake da lemon da kawai kake ɗauka kana shan sa haka.
Coke ne, ni ka san ban fiye son Coke ba.
Ok, to shi kenan. Zubi Zubi. Bara in tashi in shiga ɗaki in cire rigata kuma in zo in yi alwala. Sallah zan yi, ko in ce sallah zan yi.
Hmm?
Dan na san ke ma yanzu baki sallah ba.
Ban ba.
Shi kenan.
Ya Sahura, kin ga da abu jajen da daddare na zo miki gida ko?
Ni ma na ganki da daddare, lafiya?
Ke dai bari Hajiya. Wallahi lafiya. Alauciya ne dai, bari in zo. Wallahi.
Alhamdulillah.
Hajiya Sahura, na ga a kwanakin baya mun yi maganar nan da ke akan yarinyar nan da yaron nan. Na ce miki ki bar zancen nan, ki yi addu'a akai. Allah ya zaɓa abin da ya fi alheri. In dai yaron nan ba wani bincike kika yana aikata abin da ba daidai ba ko ba zai iya riƙe miki ita ba, mu ba wa Allah mu yi addu'a. Allah ya tabbatar da alheri, sai rabo fa iya zuwa ya ɗauke ka fa in ka kiya fa. Mu bar wa Allah, amma kin bi kin kuke akan magana ɗaya. Kwanaki mun tattauna da ke, ki yi haƙuri. Ki bar zancen nan haka. Yanzu fa yaran zamanin nan in ka ja suka ja, ka ƙara ja suka ja, sai dai fa kai ka saki ka haƙura ka bar musu ka bi su da addu'a. Yanzu zamani ya wuce a ce za a tirsasa yaro a mai auren dole, musamman ya mace.
To abin da nake yi shine daidai. Abin da nake shine wacce kowace uwa ya za ta yi. Shine wanda kowace uwa za ta yi. Saboda haka ki ƙyale ni, ki rabu da ni da ƴata. Ki daina shiga harka cikin gidana gaskiya. A'a, wannan wace irin magana ce? Kin faɗi ɗaya, kin faɗi biyu, ai sai ki bari ko? Ni fa ina ganin wannan magana ta zama munafurci gaskiya. A'a, ni da ƴata ba zan tursasa ta ta yi abin da nake so ba, haramci nake yi ne? Ko abin da Allah ya haramta nake yi? Magana ce ba akan magana aure. Ba ku da wata magana sai magana ta, ni kaɗai ce dai a rayuwa a rayuwar nan ne? Ki daina ganin wannan abin da nake yi wai ba daidai ba ne. Ina son yarinya ta ta ji daɗi, ina son ta huta. Yaushe zan sai da akuya ta ta zo tana gogon min danga? Ni ba zan yi ba. Kuma ba zan yi ba, ba zan yi ba, ba zan yi ba, na riga na gaya miki. Saboda haka in wannan magana ce ta kawo ki, to ya kama hanya ki tafi.
Ki ƙyale ni da ni da ƴata, ƙyale ni da rayuwata da rayuwar ƴaƴana, ki daina shiga sabgata.
Amma gani na yi masoyinka ne zai ga zaka faɗa rami, ija ka ce dawo da baya. Amma a matsayina na aminiyarki, tunda na gaya miki gaskiya akan yakki, kin ki yadda, to Allah ya baki haƙuri.
Ke ce kike ga haka? Ke ce kike ganin ba daidai nake yi ba. Ke kike gani kuma in na faɗa ramin kar ki ciro ni, ki banni na limi. In na faɗa na mutu.
Allah ya huci zuciya.
Amin. Je ki. Shi yasa kike yawo kwararo kwararo kin ki auruwa. In kin tace Allah ya ce annabi ya ce, kuma ba faɗa magana da Allah ya ce annabi ya ce ba, ai ce aka mu nema ƴaƴayenmu mijin aure. Ba mu bar su su sangarce su nema da kansu ba. A'a. Sha sha sha. Ai. Me dalili?
Am Hajiya Sahura.
Haka kake wuyar gani? Na je gidanka ban same ka ba, na sake zuwa ban same ka ba, na kira ka a waya shi ma shiru ban same ka ba.
Ai ni ba na zama. Kin ganin nan fa in ce miki office ɗina waya ta. Saboda in dai zaki kira ni a waya na, in dai waya lambobi sun haɗu, to ko aljani ne kira ni ɗagawa ne.
Amma na gaya matarka nace ta gaya maka na zo neman ka.
Ita ba ita gane ku za ta iya yi. Ni ne ɗin da ta min bani na gane ki, saboda da kika shiga gidan ba wannan tana shiga wannan tana fita ba. Gida ya zama kamar kasuwa. Kowace so take Allah ya kawo mata wanda dai za a samu a rufa wa juna asiri.
To maganar yarinyar nan ce. Yarinyar nan na ga ta fara sauraron wani. Ni kuma mu yaron nan kwata-kwata bana son shi, bana ƙaunar shi. Shine nace bari in zo in gaya maka a nemo mata mai ɗan kwari-kwari. Ba fa mai kwari-kwari nake nufi ba, mai abin hannunsa wanda zan huta, ita ma ta huta. Shi yasa na zo wajenka.
Ko dai kullum tatsuniya gizo ba ta wuce ƙoƙi, kowace dai ta ce gidan daɗi, kowanne ta ce gidan daɗi. Kuma wannan abin zuciya ake nema ba dukiya ba. Hutun nan na Allah ne, amma tun da haka kike so ba ki da matsala.
Me ɗan abin hannu fa nake nufi.
Oke, wanda za a ɗan daddala.
A'a ba me zan yi da kamuka kwana kuma.
Kar ki ji komai. Zan iya yi nan Allah sa an samu irin wanda kike so a sama ma yarki, zan kawo shi. Insha Allah za a shiga za a fita. Kin san maki na bature nika zuwa in yi sace in yi sukari ne. Eh, to ba ki da matsala. Saboda ku ta a kullu halin abin da yasa na kawo maki wannan magana. Kuna son namijin da ina cewa kawo kuɗi ya kawo. Siyo kaza ya siyo. Irin sa kuke so.
Eh, ni kan ta ce ma.
To shi ma ba sokon ba ne ba shashasha ba ne, mai zuciyar alheri. Ya kamata ku fahimce shi.
To.
Kan leƙa maki gida kin ga ba gida na ba ne. Ko ba haka ba? An gama hajiya.
To.
In Sahura ba matsala.
To yanzu yaushe zan sauka?
It happen can happen. Everything can happen. As can yes can be yesterday. Ina na baza kaina wajen iya rarraka da dama saboda ni ina mu'amala da mutane daban-daban. Ba matsala.
Na gode.
A saurare ni
Na gode. Na gode. Amma wannan yaro da ta makalewa.
Na ɗan dawo dawo. Kin san sabgar rayuwar ce. Ban gishiri da in baka manda.
A ai ka kwantar da hankalinka. Ai wannan harka in dai ka kullata wannan abin duk ba zai gagara ba. Duk abin da kake so wallahi za mu yi maka in Allah ya yarda.
In dai Allah ya sa abin ya daidaita kullawa ai Ubangiji ke kulla.
To Ubangiji ya kulla, amma waye ya sila?
Haka ne, ni ne sila.
Kai ne sila.
Allah ya ƙara wa annabi daraja da fadila da wasila. Ba ki da matsala. Ai mu akan ra'ayin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga wanda nake so zan iya sai da gida nan ƙara aure. Akan ra'ayin sunnan ma'aiki Allah sallallahu alaihi wasallam ne ba na fargaba. Kuɗin za su dawo su ƙara ninkuwa.
Kai dai ka zaɓo mana wanda za mu jiƙe gaba ɗaya da ni da kai da ita.
To ba ku. Ba komai, ki saurare ni.
Amma wannan shashasha da take saurare? Haba. Ni sai in rasa wasu ma matan me yake damun su a rayuwa wallahi. Sai in rasa abin so a irin wa'annan mazan. Ba bai ci ya ƙoshi ba. Shi ma ita tagumi shi tagumi mu jigum.
Na gida ka shirya fita za ka?
Wallahi amarya fita zan yi.
Wallahi ba na son wannan tafiyar nan.
Amarya ai dole in fita.
Ni gaskiya ba na son wannan tafiyar ta.
To yaya za a yi? Amarya, fitar ta zama dole ne. Kin san bayan da zan ɗau jiki in zauna tunda na riga na yi wannan hutun hutu wajen kwana 5 ana yin sa. Kin ga babu zama dole a fita dan na san cewar shi zaman gida na mata ne ai.
Haka ne? Oh, haka ce? Zaman gida sai mata?
Ba wai na faɗa ba ne ba ko dan in kyare ki ko dan in munana miki. Ina nufin ma'ana gidan ai naku ne.
Su kuma mazan fa?
Kansu su tashi su fita su je su nema, don na san ba za ki goyi da bayan auren namiji ɗan zaman banza ba.
Haka ne.
Yawwa. Abokan harkokina suna can suna ta bugo min waya suna jira, har sun fara yi min gori wai da kayan aure shikenan amaryar nan ta riga ta riƙe shi. Kin ga ai ya kamata in fita in je in ga duk abin da ke wakana. In ya so sai in rage lokaci in dawo.
To shikenan, ina jiran.
Yawwa Zubi.
Allah kuma ya tsare.
Sai dai gashi na tafi zan bar ki kuma baki da wani abokin hira.
Shi yasa na ce ba na so ka fita ai.
Amma ban sani ba, na san ba mamaki ko bayan na fita ƙarshe waɗansu ƴan uwa su zo ko kuma ko ƙannena ko naki.
Wataƙila.
Shi yasa bara ma ki ga in miki haka saboda kin san ba mamaki in sun zo wataƙil baki da kuɗi ki ɗan samu koda na abin hawa ne ki ba su ko?
Na gode.
Yawwa Zubi, Zubi ina son ga kin yi dariya, fara'an nan taki take burge ni, dan Allah ki ɗan yi min ita mu gani.
Allah ya tsare. Sai ka dawo.
To, Hajiya Ruma, gashi Allah ya sa na kawo miki alhajin naira. Takanas ta garin nan. Wanda a rayuwarsa kin ga da can abin da ake yi. Duk matan da kika ga ya aura, bawan Allah nan amma saboda izza da kuɗi sai dai su da kansu su zo zance, ba shi ya je zance wajensa, amma ke saboda isaki da kamalaki a wajensa da san da yake miki a cikin zuciyarsa ya ce su ya tako ya zo har gida.
Gaskiya ne.
Duk yanda ake neman miji na gari, ku dama mata burin ku Allah ya haɗa ku da mazaje na gari. Dan ku sallar kiyamar laila haka kuke ci. Allah babu mazaje na gari. To Alhaji in kika same shi an wuce wajen. Zai kula da haƙoƙinki ba ke kaɗai ba, iyayenki ma sai sun san kin auri miji na gari mai zuciya wanda abin hannun shi bai dame shi ba. Alhaji ina fa godiya.
Ba komai.
Kai haƙuri na ɗan ci ma na arba ka na ci ma albasa.
A'a, ai zuma ka sha mu.
Hajiya Allah, Hajiya Allah.
Zuma ka sha mu.
Saboda ai dole ka yabi mutum a gabansa kuma ka faɗe shi a abin nan. Saboda ni abin da na faɗa a ba ko a gaban idan mutum ne Alhaji sai na faɗa.
Gaskiya ne.
To bare kuma labarin arzikinka ya karaɗa ko ina.
Gaskiya ne. Ba komai.
Ina godiya da wayar da aka bani.
To shikenan, ba komai, ba tone tone.
Sifafuwa na sa ta ma a caji.
Ka jira ni dai, ba komai.
To ba komai Alhaji.
Ka jira ni.
Mata na dai Malama Ruma, ku fahimci juna. A ƙulla. Eh, in aka ƙulla to komai ya daidai. Alhaji ba komai.
To shikenan ta za mu.
Bari in bar ku ku fahimci juna. Ka san abin da yawa.
Gaskiya ne.
Wallahi Allah wani tare tare yake ba na gane ni kaina ne tare.
Malama Ruma, kamar yadda ya bayani ya zo ya gabatar da ni. So Allah ya sani inda na ganki da jikin kwanta mun a rai. Don haka ni ban da ke bana buƙatar komai a tare da ke. Illa iyaka dama amincewarki nake nema. Saboda haka in dai har kin riga kin amince, to ni kin gama mun komai. Don haka iyaki kaɗai za a wanke a kai miki gida. Komai na moriyar rayuwa, komai na more rayuwa akwai shi a gidan. Don haka bana buƙatar.
To malam, ina so ka sani, zaɓin mahaifiyata daban, zaɓina daban. Soyayya kuma ba a sa dole, kuma ba za ka taɓa sa ni dole na so ka ba.
Gaskiya ne, amma kuma ana iya canja ra'ayinki ba.
Amma ni baka isa ka canza min ra'ayi ba.
Eh to, ko kin so ko baki so ba, tunda mahaifiyarki tana so, ina ganin wannan abu ne mai sauƙi. Ba wani abu ba ne ba. Komai zai iya yiwuwa. Ina ganin tunda ina da abubuwa da yawa kuma ni ba yaro ba ne ba balle in zauna ina ta ɓata lokuta na. Kamar dai yadda na miki bayani, in dai komai yayi daidai, kawai ba da daɗewa ba kawai a saka ranar biki. Wannan ga su kya ɗan sa kati.
Ban so ka ba, kuma ba zan taɓa son abin hannunka ba.
Oh, na san wannan duk wani abu ne kike faɗansa amma nan ba da daɗewa ba, reshe zai juye da mujiya.
Kai malam, ji, kar ka ɓata min lokaci.
Yaro man kaza, ai babu komai. Tunda mahaifiyarki tana so, wa'innan za su yi min aiki.
Ya gida ya jama'a, ya al'amura.
A garin Lalin zaurawa, lalin zaurawa.
Alhajin Allah, alhajin Allah, Alhaji Garbati namu.
Kana jin daɗin gari yau.
Wato ai ina zaune ne yana shigar da wasu alban hotuna da aka kawo mana wanda sun samu wasu zawarawa. Nan Waɗansu turawa na ƙasashen waje. A ciki har da na 'yar Birtaniya, Da na Sri Lanka, da na Tanzania, da na Malawi.
Dillalin zaura.
Ka san faɗaɗa abin ake.
Ai Bahaushe ya ce yaba kyauta tukuici.
Haka ne, haka ne, haka.
Abinda anya a dillalin zaurawa a cikin mutanen ka ko ba wanda ka fi ƙauna in ba ni ba.
Saboda me yasa ka faɗa haka?
Alherin da kai mun ba ƙarami ba ne ba. Amma fa abin da kai mun gaskiya Allah ya saka ma da gidan aljanna.
Amin, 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 amin.
A gida ya canja, na yi kulkuli da ni na yi kyau. Ka kawo min yarinya mai kyau ga ladabi, kai ka ga yadda take wa mahaifiyata kuwa. Ta yi mata wanki ta gaishe da ita har ƙasa. Kai daulalin zaura, Allah ya saka ma da gidan aljanna.
Amin. Ni ai wannan yarinya ta da ni kunya. Haba, abin da ya sa na ce maka yarinyar nan ta da ni kunya, ai haka ake so. Saboda ni da yarinya sai dai in ce Allah ya mata albarka, kuma Allah ya daɗa haɗa kanku, ya daɗa baku zaman lafiya. Ai duk mace da zaka auro ta martaba iyayenka, musamman ma ta martaba uwa, ta martaba ubanka in suna raye, iyayenka suna raye, ɗan uwanka, yayyenka, ƙanninka, ai ka samu mace abokiyar zama. Ko wasu da kake jin ana, wallahi dangin miji sun tsane ni, dangin miji, to kafin dangin miji su tsane ta a bincika a ji menene take wa dangin miji.
Gaskiya ne.
Kawai ke ba wanda kika sani sai ainihin ƴan uwanki kawai. Sai ƴan suna suka za jikin ki na bari sadu da zuwa suku da zuwa an je an buɗe firji an kawo lemu an zo an ƙice, amma dangin mijinki sun zo an kasa ɗaukan kofiya wata a kawo musu an taro na
Dillalin zaura, ina so in gaya maka. Yarinyar nan Allah ya sa ta iya masifar girki mai daɗi. Dan da abokina Hamisu Ayagi ya zo gidan cin taliya, taɓa ni yake, dan Allah ka samun min, ka gaya dillalin zaurawa ya samun min irin mai kamar wannan nima.
Ai ka san ɗan taliya ne, dan ya samu taliya ko ya ji ta da manja ko da yaji. Yanzu nan ya fara wakili.
Dillalin zaurawa, abinda nake so da kai, inda zai yi in kafa turke na, saboda ka san ba a san gawa fara ba. Ni in tana da kanwa in fara zuwa ka je ka fara mun aiki a wajen, saboda ka je ta mutu fa ina jin daɗin zama da matata fa.
Alhaji Garbati, ai da yake dai Allah sa dai an ɗebo shekaru masu albarka.
Ah, an ɗebo shekaru masu albarka.
A wannan kuma sani dai ai sai Allah.
Gaskiya ne. Dillalin
zaurawa. Ba komai, dama zuwa ne na ce ji dai menene kiran naka.
Lafiya kalau.
To alhamdulillah. Allah ya ba ku zaman lafiya. Ba kai kaɗai ba, duk waɗanda na ƙulla dan a raya sannan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya zaunar da su.
Sai ma kuwa.
Ni ai ka gani nan ba na kullawa sabawa Allah, sai dai kulla a raya sunnan ma'aikin Allah.
Abin da nake so da kai, bara an dan baka na mota kuma
gashi. Kuma ba a gajiya, a yi yau a yi gobe.
Abun nan dai.
To godiya nake hajin Allah. Allah saka da alheri. Allah saka da alheri.
Na gode fa.
Ba komai hajin Allah.
Allah saka da alheri.
Amin amin hajin Allah.
Allah ya saka da alheri.
Fito mana.
Ni da ba kai ne? Da na san kai ne da ban fito a gidan nan ba.
To alhamdulillah tunda Allah ya saki fito. Ya gida?
Wani gida?
Gidan na ce. Gida.
Malam, na gaya maka soyayya ba dole ba, ba a soyayya dole.
Ni kuma ina son ki. Dole ana soyayya mana. Tunda dole idan ba a yi soyayya ba me za a yi? Kinga dukkan wani abu fa da kike so ni me yi miki. Dan haka ki saita tunaninki, kin gane ko? Allah ki dawo hayyacinki, ki nutsu mu yi abin da ya kamata. Ban zo nan gurin fadan wasa ba. Dan haka ya kamata ina ganin komai ya daidaita.
Malam, ka ji. Komai me za ka yi? Duk ka je ka yi duk abin da za ka yi. Wallahi, wallahi ba zan aure ka ba, ba auren dole kuma ba zan aure ka ba. I don't have time for this.
Tunda dai in dai har na zo za ki fito, to ai babu matsala. Dole ne ko menene zai yi. Insha Allah. Zan sake dawo.
Alhaji, ka kwantar da hankalinka. Ba abin daga maka hankali ba ne. Alhaji, ka damu. Ai wannan yarinyar ba ita ta haifi kanta ba. Yarinyar nan mu muka haife ta, ba ita ta haifi kanta ba. Don haka kaga babanta baya nan. Idan ma a ce yana nan, ai ina da hakki a kanta. Saboda haka ina da damar da zan zaɓa mata miji. Ka kwantar da hankalinka, aure kamar an yi shi.
Ji dai abin da na gaya ma, ka ji ma kunnenka. Ga ka ga ita, ka ji.
Wato Hajiya, gaskiya da na ji raina ya sosu. Ban ji daɗi ba. To amma yanzu bisa ga wannan jawabi da kika yi, to na samu nutsuwa a cikin zuciyata gaskiya.
Yawwa.
Ai ita wannan da kake ganin gaskiyar mace ce. Ta taimaka maza inda abubuwa kwari. Ai ba yanda za a ce ga yanda take so yarinya ta ce za ta guda nawa take. Kuma su kansu iyaye suna da damar da za su zaɓa wa ƴaƴansu mazaje na gari. Kuma ai komai na babba ya fi na yaro. Abin da babba ya hango yaro ko ya hau dutsen dala ai ba zai iya hango.
Ina zai hau? Yawwa.
Haka.
Alhaji kuma ba a gajiya. A yi yau, a yi Alhaji.
Wannan ma Wannan ma ba Kaɗan dan sa kati ne Yau.
Haka ne. kawai. Zan gaya mata haka. Alhaji ba a gajiya.
An gode.
To ba komai Alhaji, ba komai.
Na gode.
Ba komai.
An gode.
Ba komai Alhaji. An sai Alhaji. Hidima
Kar ka bai da ni yar iska mana. Wa zai karɓi wannan kuɗin? Wa zai karɓa? Ina gani ya fito da kuɗi da yawa sannan ka miƙo min wannan? Ai a gabana akai. Da ba a gabana akai ba sai kai abin da kake yi.
To ni aikin banza nake ko ke kika haife ni?
To amma dai ai yana baka bai kamata ni kuma ka karɓi nawa ba. Ka san Allah ba zan karɓa ba sai ka bani kuɗin nan. Yarka ce ne? Naga yata ce ko?
Me yasa ba kya tunawa da cewa komai ɗaki ya samu albarkan ƙofa ne?
Ba zai yiwu ba.
Ya ƙara. To ga shi.
A wala ba zan karɓa.
Alhaji!
Tsaya, tsaya, zo. Allah wallahi ba zan karɓa.
Allah ki ce sai an jan ne ayi abin kunya a gaban sarki. In ce to tun a nan ka san ƴar wa za ka aura.
Eh, sani mana.
Yanzu za ki karɓan koko kina da jan har yanzu?
Ka ƙara min 1000. Sai ka ɗau dubu. A'a dan Allah. Me yasa muke yin haka ne dan Allah? 2000 za ka ɗauka ka bani. Dubu dai ukun ka ɗauka.
Ni ban taɓa tunanin za ki iya rufe min ido akan kuɗi.
Ka yi haƙuri.
Allah kin san kan hanya ne sai mutane su zo su gani.
An gode. Ukun ma ka ɗauka ba biyu ba ne wannan. Allah ya sauwaƙe wannan mutum da bala'in son kuɗi yake.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ke? Ana ta sallama, ana ta sallama. Kina ji kuma ba za ki amsa ba?
Dama kai ne?
Janni. Ina abinci ne?
Dama ka auro ni na zama kukunka ne?
To me amfanin ki a cikin gidan nan idan baki girki ba? Yanzu ke kina nufin wai baki dafa abincin nan ba?
Amfani na? Na ci abinci, na kwanta na yi bacci, na yi chatting.
Wai me kike nufi ne? To tashi ki kawo min ruwa.
Na ga ai kana da kafa da hannu. Ka tashi ka je ka ɗauka ruwan kuma ka san inda ruwan yake.
Da sake an bawa mai kaza kai.
Dillalin zawara ya haɗa komai.
Marsa marsu.
Ba wani amarsu sai yanzu ka ga damar zuwa.
Haba amarya.
Aba ƙawata, ayyuka ne wallahi suka yi min yawa sosai. Shi yasa kika ga ban samu na zo ba, shi yasa yanzu na samu lokaci na ce bari na zo na ga gida.
Tunda dai kin zo yanzu kin wanke laifinki.
Na ga gida, gida fa yayi kyau sosai.
Allah?
Allah.
Ai kuwa dai.
Hankalinki yanzu ya kwanta.
Sosai ma, dan duk mazajen da na aura. Gaskiya ba wanda hankali na ya kwanta da shi.
To. Wato Allah ya ba mu ita ku.
Kamar ya Allah ya ba ku ita mu.
A'a to ke ƙawata, in banda abin da kin samu mu ma ai kya mana fatan alkhairi mu ma mu samu irin naki.
Eh?
Allah ya ba mu ita ku irin.
Ubangiji Allah ya ba ku nagari. Me naki da Allah ya ba ku ita mu.
Baki ƙawata.
Yana so na, ina son shi, yana kishi.
Ne.
Kishi ya halatta ne.
A'a. Ke duniya.
Me faru?
Ah, kun ga kin wani kin ɗan yi fresh ne ƴan mata, ƙasusuwan nan duk babu.
Har yanzu dai sa idon ki yana nan.
A to ke ban da abinki me za a fasa?
Bari in je in ɗauko miki kaza a ciki.
A to gaskiya ya kamata a yi sauri a kawo min kaza.
A yau dai kwaɗayin ne. Ya Allah.
Gashi. Na ce gashi.
Ke? Kina hauka ne? Wannan wani irin abu ne haka? Irin tarbiyyar da aka koya miki a gidanku kenan? Ya za a ki kawo min ruwa gaigai a haka? Ina jog da kof da na siya mazuban ruwa sai ki kawo min shi tun kinsa haka? Wannan wani irin wulakanci ne haka?
Wulakanci? Ai kai da ka sai wulakanci da kuɗinka. Duk wanda ya hau motan kwaɗayi a tashan wulakanci zai sauka.
To tafi da ruwanki, ba na sha.
Kar ma ka sha.
Dole ma an ɗauki mataki. Tunda abin nan na yarinyar nan ya fara kawo haka. Tabbas na yadda wulakanci ne na siya da kuɗi. To amma za ki biya bashi.
Ban so ka ba, kuma ba zan taɓa son abin hannunka ba.
Ƙofar gidan namu ne sai a hankali.
Ishiru. Wai kin san me yasa ban miki magana a cikin gida ba kuwa? Saboda Umma kar ta ji sirrinmu.
To ke me ya kai ki ma yi min maganar nan a cikin gida? Ija.
Ce dai ba akan wannan maganar ta kawo saurayin nan naki cikin gida abin nan ya faru ba.
A kan shi ne mana, ke duk abin da ma ake yi baki sani ba. Baki ga ma gaba ɗaya zaman unguwar ya gagare mu, baki ga inda muka dawo ba. Ki an kama ka da kwarto a gida ai ba kanta dole zaman unguwa ya gagare ka.
To ke ina kutun gwila, ina ki ina taki, ina lodin, duk ina kika kai su? Au, kika bari haka ya faru.
Baki ji abin da 'yan magana suka ce ba kenan, rana dubu ta ɓarawo rana ɗaya ta kai mai kaya, to asiri ya gama tonuwa.
To shi kenan, sai ki zo mu zuba. Dama mun saba. Ke ni dama ba ni san auren nan naki nake ba, Allah ne dai zaki zo. Sai ki zo mu ɗora daga inda muka tsaya. Dama layin namu kika bari, ni dama
Ayya, to dama da bi kika ɗora ni. A da bi kika ɗora ni. Ba ƙawata. To ba matsala, sai mu zo a shiga layi a ci gaba da fafatawa. Tunda haka Allah ya yi.
Allah ya kyauta.
Tafiya zaki?
Tafiya zan yi.
Sai yaushe?
A to ai yanzu kin zama furi. Au, ki dinga tare ni fa in dinga maganin nan a hankali.
To sai yaushe? Ki sa rana mu haɗu jibi a ɗau wanka a shiga layi.
Allah.
Allah.
Za a sake kenan.
Eh, za a sake.
Biki daddare ba. Ni dama a kan layin nake.
To ba matsala.
Sai kin ji ni.
Shikenan za mu yi waya.
Na gode. Ƙawata, ƙawata.
Wai za ki fito ne ko ba za ki fito ba? Ai yau tun da rashin mutuncinki ya ishe ni. Ta faru ta ƙare, yau zan kawo ƙarshen abin nan. Ki fito na ce ko kuma in fito da ke ta ƙarfin tsiya.
Alhaji, Alhaji, yanzu sakayar da za ka yi min kenan.
Halin zawarawa.
A yarinya karama ka mai da ni bazaura. Sakayar da za ka yi min kenan.
Ai dama masu iya magana sun ce duk girman gona akwai kunyar ƙarshe. Don haka kin riga ya kin kai ni makura. Kuma maganar cewar da ƙuruciyarki zan mai da ke bazawara. Ke ce kika zaɓi cewar ki zama ƙaramar bazawara tun da ƙuruciyarki.
Don haka ki tattara ina ki ina ki bar min gida. Ga saƙo nan ki kai wa mahaifiyarki. Kada ki kuskura ki bari na dawo na same ki. Idan na dawo na same ki a gidan nan, to ki tabbata sai na lahira ya fi ki jin.
To haka ne. Wato ka ci wasu suka ce ka ci mugun gamo, amma ni ba mugun gamo ba ne.
Mai dalili, mai dalili.
Eh.
Haba mai dalili. Gaba ɗaya ganin ka yayi wahala, ka fi dala wuya.
Allah ne ɗin? To ai rayuwa ce ba na zama ba ne. Kika san an ce zaman gida sai mata. To ni kuma ba na son laluran ma da zai sa in zauna a gida ban fito na nemi abin da zan kai wa iyali. Kin ganni nan ko? Allah Allah nake gari ya waye. Allah Allah nake in ji liman ladan ya ce as-salatu khairu min Allah, sai in ce to alhamdulillah, sai in zabga alwala, sai in zagara masallaci. Ina zuwa masallaci kuma ba wai zama zan yi ba, ina yi raka'atayn alfajr. Na jima a sujada na ga ma Allah bukatuna, sannan na dago na yi sallama, sai kuma in jira Allah kawo liman. Allah yana kawo liman sai mai sallah. Ana idarwa ya aka addu'a a masallaci jama'u, to ni ma sai in sake miƙa hannu in ga ma Allah. Allah haɗa ni da alkhairin da ke cikin wannan rana aka san haka, Allah ne santa mana. Ina ji ciki na ɗauka sai in fito.
To ni yanzu duk ba wannan ba ne dalili. Wai har yanzu ni babu wanda ya shinshino ni ne, babu wanda ya ce yana so ne.
To, ke dai ke ɗan nan yanda kike, wane ne zai ganki zai ce ba zai shinshina ki ba? Kawai ku dai ɗin ne taɓin ne gizo ba ta wuce ta ƙoƙi. Kowace so take Allah ba ta dai mai kuɗi, mai kuɗi. To, ita zuciya daban, dukiya kuma daban. Ko ke ba haka ba ne?
To banda abunka mai dalili, wa ya ƙi daɗi, wa zai je ya haike wa wahala? Kowa daɗin nan shi yake so.
Haka ne.
In ci mai kyau, in sha mai kyau, in kwanta a mai kyau.
Ku kun fi son aure ku mijin naki ya zo ya kai ki gidan ya garkame ki kina zaune, amma ba lokacin da zai saurare ki ya ji damuwarki ko ya ji matsalar ki. Kun fi son irin wannan?
Eh to, eh a'a, amma dai ko da hakan ta kasance, in dai zai bani mai daɗi, ka sa na AC in kwanta in tashi in ai ni an gama komai.
Haka kike so? To ba komai. Ai ni duk irin kalar da mace ta ce take so, in dai akai a raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zan zagara ko ina in nemo mata miji. Eh.
A'a to tsaya ka ji. Ni dai ba ko dai ba dai na can sama ba, banda dai na ƙasa. Ɗan tsakiya tsakiyan nan dai nake so dai mai dalili in an samu.
Eh, yanda dai zaki ci zaki sha, ga kuma 'yar aiki, ga AC. In an ɗauke wuta a tada inji. To ba komai.
Mana ka gane.
To ba komai. Zan bincika miki in Allah ya sa an dace. Abin da nake so dai ka amanta da ni. Zaran Allah ya sa na samu an kawo kafin a aure, to in kin ji Allah ne ma in ji ko da ɗan ƙarami ne ko ɗan kwai in ji.
Ba mai dalili, ai ni ka san ba zan maka haka ba. Idan baka da account ka je ka buɗe account. Kuma yanzu ka bani number wayar ka ma.
Da ne wannan rayuwar an sha tambaya na a ce me ya account ɗinka, in ce general account ciki na. To amma tun da Allah ya sa na gane dai rayuwar zamanin nan sai kana updating miki na bature. Sai kana listening, kana circular, kana singular and plural. Kawai nan da nan na zagara na ji har BBN na.
To barka.
Eh, kuma lambar waya ta ai mai sauƙi ne. Kina zuwa ma kina nema na ki ce matata ta baki. Ko da biro da waya a hannunki ne?
Na sa caji.
In karanta miki?
Kawai ka faɗa min zan iya riƙewa.
Ba na karanta inda ba dalili ba a kira wani. Na fi son in karanta inda yake da dalili a kira ni in karɓa. Kin san ni mutumin samu naka ne.
Na je gida in karɓa.
Yawwa. Ke ma kina layin zawara wanda kace zata ke ce za ki shigo ciki. Na gode, na gode.
Kai jama'a, kowa yana neman jin daɗi, ka nemo min wanda zan ji daɗi.
Kin gani?
Ɗan adam kenan.
Haka ne Hajiya Sahura. Amma gaskiya ke ma kin tafka kuskure babba. Sai da na gaya miki. Na ce miki ki ƙyale yarinyar nan. Kake mata auren dole, kika kiya babu kika rufe idan ki baki ji shawara ba. To yanzu dan Allah mai gari ya waye Hajiya Sahura. Gashi yanzu kin gani yarinya an yi auren kuma gashi nan yarinya ta zo an sake ta ta fito. Kin ga a taƙaice dai aiki ta zama karamar bazawara.
An sha ni basilla kawai kuma son zuciyata ne. Saboda idan bera na da sata, daddawa ma na da wari. Gaskiya mutumin nan ya cuce ni.
To kuma yanzu abin da suke so, abin da yaran nan suka kafe suna so, sai dai in ka ga bai ya ci tuntuɓe da abin da kai baka so, sai ka bari su kawo wanda ya daidai da ra'ayinka ya daidai da ra'ayinsu. Amma tirsasa wannan ba ita bace ba. Sai dai Allah ya kiyaye, nan gaba Allah ya zaɓa abin da ya fi alheri. Amma dai nan gaba dai Hajiya Sahura a ringa duba shawara aminan arziki dai.
Wa 'ya'ya ne ka haife su ba ka haifi halinsu ba. Yanzu ni uwa a matsayina ta uwa, ai ba zan zaɓa mata abin da zai cuce ta ba ko? Duk yaro inda za ka kai shi ya ji daɗi, ai nan za ka kai shi. Ko yarinya ce, dan na zaɓa mata miji ba laifi ne ba, ba kuskure ba ne, an yi bincike wanda ya kamata a yi bincike, amma tunda abin da take so za ta yi, sai dai mu ce Allah ya ba da sa'a.
Tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin macen da lokaci ɗaya na ji na kamu da santa ba irin.
To, abin dai na Allah ne, haka Allah yake al'amuransa.
Anya ko babu wani ɓoyayyen al'amari a tare da ke wanda zuwa gaba Allah zai iya bayyana shi?
Kuma akwai wani ɓoyayyen al'amari. Muna fatan Allah Ubangiji ya tabbatar mana da alkhairi.
Ni dai yanzu abin da nake so da ke, dan Allah na zo gunki ne ina so ki bani dama, dan ba na zo da yaudara ba ne ko kuma na zo jira, a'a na zo ne kawai ayi ayi a wuce gurin. Ni auren ki nake so na yi, magana ɗaya.
To, da wuri kuma haka?
Ƙwarai kuwa, ai ina tsoro ne kada wani ya zo ya mun shan kai lokaci ɗaya ya ɗauke ki.
Ka daina damun kanka da wannan, tunda na ce kai ɗin ne to ai kai ɗin ne.
Na sani mata ba ku da tabbas, dan Allah dan Annabi ki bani dama in turo iyayena a zo a sa rana kawai ayi a wuce gurin.
Ka sa a ranka kamar an yi ruwa an ɗauke.
To, shikenan, amma kin yi min alƙawari?
In Allah ya yarda.
Kin tabbata? Kin tabbata?
Salamu alaikum. Ƙawata. Umma ba ta nan ne? Ai ƙawata, na zo ne in miki jajen abin da ya faru, abu mara daɗi haka.
Me zan ce? Kuma kin san dama tun farko ba son shi nake yi ba. Kawai da na aure shi saboda umarnin umma ta ce, amma dai kadara ce. Murna ma nake yi.
Shi yasa ai ba a so iyaye su yi wa yara auren dole, ba yi da fa'ida, saboda yanzu me ya haifar? Kina ƙaramin ki sun dawar da ke ƙaramar bazawara. Allah ya sawwaƙe.
Jira nake yi na gama idda kawai ƙawata.
Allah ya kyauta.
Amin.
Dillalin zawara. Dillalin zawara.
To, Alhaji Ma'aru ga shi, Allah na ya sa na kawo ka wajenta. In kuma kana da tantama ko kana da ja, hotonta dama yana ciki ka gani.
A'a ba ja ma. Na gani, na gani wallahi.
In buɗe ma naka gani.
A'a hawa me abin ne na gani ga kuma zahiri ma banda abu.
Gaskiya da gaskiya wai aka ce malam ya sai malam. Kaga duka taron masu gaskiya ne.
Wannan gaskiya ne. Wannan a ka kyauta ma.
Ko ba haka ba? Kuma ni buri na dama idan Allah ya daidaita, to falillahi hamdu.
A insha Allah, insha Allah.
Eh, buƙatar maji haji sallah.
Ba matsala insha Allah, ba matsala insha Allah.
Ko ba haka ba? Da Allah yawwa.
Ai kai ƙoƙari. Eh, kai ƙoƙari.
Kan a yi abin da za a zabar min da ƙima ta ɓangaren ka ko ta ɓangaren.
A ba wani. A ba wani.
Yawwa, Allah sa ku fahimci juna.
Amin insha Allah.
In kuma Allah ya sa an samu akasin haka, ka rangaɗo min wa.
Eh, a zan ma waya insha Allah. Ba wani matsala.
Eh, sai a lalubo ma wata. In kuma Allah ya sa kun daidaita shi ke.
Za mu daidaita ma insha Allah.
Eh, na bar ku lafiya.
Na gode, a shikenan, na gode. Ya kike ya gida?
Ya lau, ya kake? Alhamdulillah.
To masha Allah. Na ga hoto kuma ake a fili ma kin fi kyau ba wani hoto. Hoton da nuna ma ai Allah ai abu masha Allah.
Allah ko?
To na samu cikakken bayani kuma gashi an cika da ƙoƙari an kani gunki.
Gaskiya ne.
A bisa dukkan alamu gaskiya na yaba. To sai dai kin san ita harka ta aure ba zai kamata mu yi abu da gaggawa ba. So amma za mu ɗan yi abin da ya kamata mu yi a ilmance. Ilmancen shine nan mu ɗan yi bincike, ma'ana ke ɓangare na ki ɗan dudduba abokai da family haka yadda na taso ya ne ya ne nake ya nake. So kan na zo a ɗauko maki mara gurbi ko ba gaskiya ba da ka za a yi haka ne?
Bincike kuma wanda abin ka tun da ka zo ka ganni na maka kamun ai shikenan sai ayi ai ka san bincike yana ɓata lokaci. Sannan kuma a zo a samu maƙiyi na izo ya faɗi wata magana ko maƙiyinka izo ya faɗi wani abu. Ni dai a ganina ba sai an yi bincike ba, kawai dai tunda Allah ya kawo ka ka min na maka, to kawai a yi abin da za a yi da wuri a wuce gurin.
Haka ne, ban ƙi ta bakin ki ba amma binciken yana da matuƙar muhimmanci, shine tushen auren.
Duk da haka amma dai ni dai a ganina ba sai ka yi bincike ba.
Amma tunda ka dage za ka yi binciken shikenan, amma ni na yarda da kai. Ni ba sai na yi bincike a kanka ba, amma kai tunda ina ganin kaman kana shakku a kaina baka yarda da ni ba shikenan.
To in ke gaskiya ba za ki bani zan je ne saboda yana da matuƙar muhimmanci. Aure za mu yi, za mu haifafa, za mu yi wasu, dole yaran mu su yi alfahari da ubansu, su yi alfahari da mahaifiyarsu, haka ne? To amma aka ce an samu wani abu wanda ya shafi mara gurbi ko za a yi faɗa yara su ji ba daɗi, to ba ma yaran mu, mu ma ba za mu ji daɗi ba. Saboda haka insha Allahu ni dai akan kaina zan je ne bincike ɗaya bayan ɗaya, kuma na san za a iya samun nasara insha Allahu. Ki dai mana fatan alkhairi.
To shikenan ba matsala, ni dai na yarda da mai dalili, na san ba zai taɓa kawo abin da zai cuce ni ba. Amma tunda ka ce haka ba matsala, sai a je a bincike.
Insha Allah ba. To wannan haka yake, kamar yadda nake gani in Allah ya sa an gama binciken nan aka samu abin da ake so, ba ɓata lokaci auren nan za a ki ji shiru. Duk abin da ya kamata a yi na aure za a yi insha Allah. Zan yi amfani da ingantaccen hadisin nan wanda ya kamata a ce in mutum zai aure ya yi bincike domin ya san matar da zai aure zuwa gaba. Ko ba gaskiya ba, tunda rayuwa an ce duk abu a ce a hadisance an ce mana in za ka yi aure ka auri matar da za ta haifa ma ma'ana ƴaƴanka ka nemo musu uwa ta gari. Haka ne, to yana da kyau ni dai na yi bincike. Saboda haka zan yi bincike a hankali insha Allahu ba zai kai ba za mu yi tunanin wata matsala ba za a yi abin cikin nasara insha Allah.
Ba matsala, kai za ka je ka yi bincike, ni ba sai na yi bincike ba saboda na san mai dalili ba zai taɓa kawo min abin da zai cuce ni a rayuwata.
Ki dai eh zan yi. Ka to masha Allah. Ni ma na gamsu da shi dan na gani ana ta yi kuma gwanin sha'awa. Amma ni dai ina da nan kan bakata zan yi bincike.
Ba matsala, ka je ka yi bincike.
Eh insha Allah zan tattauna da kyau. To shi kenan ya
Kai, ni a garin binciken nan komai ma zai iya faruwa.
Dama ba wani abu ne yasa na kira ka ba. Na ce ka yi haƙuri duk abin nan da ya faru, dan Allah dan Annabi a yi haƙuri, komai ya wuce, a mai da kowa ba komai ba ne. Tunda abu Allah ya ƙadarto zai faru to sai ya faru kaji. Na ce ni yanzu ma zancen wani dinan nan da na ce za a yi na a event center to kawai a bar shi. Ai matarka ce. Kawai in aka ɗaura aure ma ka zo ka ɗauke ta kawai ku yi tafiyar. Da Allah a yi haƙuri komai ya wuce.
To ai mama, ni yanzu sai dai zan iya cewa kamar bakin alƙalami ya riga ya bushe. Sakamakon ni yanzu maganar da nake miki sati na 3 da yin aure. Kawai in mata fatan Allah ya kawo mata miji na gari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Zawarawa ne.
Baka huce ba kenan. To menene? Namiji mijin mace huɗu ne. Yanzu ma in ka ce zaka ƙara da ita ai ba abin damuwa ba ne. Sadaki fa kawai zaka bayar ka ɗau matar ka tafi.
To gaskiya mama, ni kaina na san ta ƙaunace ni fiye da misaltawa. Sakamakon ni yanzu gaskiya ba ni da ƙarfin da zan riƙe mata guda biyu. Kuma ina zaune a lafiya da matata, kin ga ba zai yiwu in ƙara mata kishiya ba.
To shikenan tashi ka je.
Allah ya kawo na gari.
Dillalin zawarawa.
Uwar gida. Wai ke nufin ki kina ƙoƙarin ki karya ki ɗora min abincin safe ne ko na rana?
Rana ta fito kenan.
Na riga ya waye, ina ni ina zama.
Ko da yake yau ma ka ɗan yi rana akan yadda kake fita.
To ai kin san jiki da jini. Jiki da jini kuma kin san yau da gobe sai Allah.
Ni ma wallahi ba na son ka inga fita ɗin nan da sassafe, wani zan ma fa ba a nan kake karyawa ba.
Ƙwarai ko baki ƙarya ba. Ai kin san ni kai na fitar da nake wannan duhu duhun annan. Sallamewa daga sallar asuba ba a san raina ne. Saboda na fi son in tsaya ki dafa min abinci in ci in ƙaƙa gidana. Wanda idan kuma na fita waje sai dai in neman marin gyaɗa in siya a hanya ko in ce kan kawo fiya wata.
Eh.
Amma kana da iyali ka je kana sai na ai ba cinyewa ba ne. Sai dai in ka kama ni.
To ai shi kenan.
To ba komai. Insha Allahu zan fita yanzu. Uwar gida, uwar gida, ta wata kai da kake babu ƙari. Duk zuwan wannan zawara da kake daga dirka ta zo mai tsayi ta zo da kake babu ƙari. Anya ba zuwa kika sa aka tofe ni ba. To gashi. 1,000. Tunda dai na ga kayan miya da komi da komi, ga shinkafa nan, ga taliya, ga kuma garin ɗan wake can. To Wannan dai kin sani 500 kuma kya sa kiredi in miki na turawa, kya sa kiredi.
Mai gida, kana shagwaɓa ni da yawa.
Ban shagwaɓa ki zuwa zan shagwaɓa. An cewa aka idan Allah ya yalwata ka, ka yalwata iyalinka su ji daɗi, ƴan uwanka su ji daɗi, hatta maƙocinka ya ji daɗi, ba dai ya ji ƙanshin girki na tashi ko kan ana tafashen nama yana tashi ana rufe ƙofa ana tuttoshewa saboda ka a kai masa. Cewa aka yi ko romo ne ka ƙara ruwansa saboda shi ma maƙotanka su ma su samu. Ai kin cancanci in shagwaɓa ki ɗin. Cewa aka yi in ka samu ka yalwata iyalanka su ma su ji daɗi, ƴan uwanka da maƙota su ma su ji daɗi.
Na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin uwar gida.
Allah ya daɗa buɗe.
Amin amin. Sai addu'an nan da kike min ina ganin hasken kuma da kake ba ƙari duk da zuwan waɗannan zawarawan, wannan ta shigo wannan ta fita, da kake babu ƙari. A wai a sai na ni kaina ba sai na nake son fitan nan. Allah ina ganin wannan kyakkyawan fuska. Za za.
To ku daina zama na gida ku yi zaman aure. A dillalin zawara. To ku daina zaman kashe wando ku zawara. A dillalin zawara.
Salamu alaikum anti. Ina yini? Wallahi lafiya ƙalau anti. Wallahi anti, ni ma daman na so na kira ki, Allah ne kawai bai ba, kullum ina sa zan kira ki. Allah bai na kira ki ba. Wallahi yana nan lafiya ƙalau anti. Eh, ya ma fita ne wallahi anti, da na haɗa ku kun gaisa. Amin ya Allah anti. Amin anti, na gode. To sai anjima. Alaikum salam. Lafiya ƙalau. Ya kike, ya kike? Lafiya ƙalau, ya su Umma?
Suna nan lafiya. Umma ne ma ta ce in zo in gaishe ki, kina nan lafiya ko?
Wallahi lafiya ƙalau. Da fatan dai duk suna nan lafiya. Sannu da zuwa.
Tunda kuna nan lafiya ni bari in tashi.
Bari in kawo miki ruwa.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, lafiya ƙalau wallahi. Allah ka sa mu dace. Allah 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 sa mu dace. Amin.
Yawwa.
Zakiya.
Yawwa dillalin zaurawa.
Kwana biyu.
Kai ma dai ka faɗa. Na je gida matarka bata gaya maka ba?
Kin san ai kuɗin kuna da yawa ne, wannan ta shiga wannan ta fita. Ko ta san sunanki?
A'a, ina za ta san sunana? Daman abin da nake so in gamu da kai shine in gaya maka. Yanzu so nake ka taimaka, ka nema min miji mai kamala, mai rufin asiri, ba irin mijina na baya ba. Wanda zai bani lokacinsa. Kana ganin fa mijina wancan ranar da aka ɗaura mana aure ya gangara washe gari ya bar ƙasar, ya bani ga dai jin daɗi nan komai da komai, amma babu kulawa.
Ƙwarai kuwa, ko na mata na fahimci ku ba irin abin da kuke so ba kenan, ku kuna son kulawa. To in Allah ya soya da zan ku shiga in fita in ga na samu miki irin wanda kike so.
Gaskiya muna To shi kenan dillalin
Ana kuma samun sa za mu garzayo.
Alhamdulillah, na ji daɗin gamuwa da kai.
A ba matsala wallahi.
To na gode.
Ai to an ce da kun tashi a wancan gidan ko? To shikenan insha Allah tunda dai ga lambar wayarki sai in miki waya in ce to yanzu a wannan gida kuka ku.
Eh. Alhamdulillah. To shi kenan, yanzu dai sai na ji ka.
Sai ni kin ga akan kullu raya sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam sai inda ƙarfi na ya kare.
Alaihi wasallama. Sosai ma kuwa.
Wallahi Allah.
Shi yasa na ce Allah ya haɗa.
Da zaran na haɗa zan ce to na haɗa ku ku raya sunnan manzo sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Ban haɗa ku ku je abin da kuma ya sauka daga kan layi ba.
Sosai ma kuwa, to shi kenan, na gode.
Kar ki ji komi, zan zan yi furin fage ma in ga na samo miki irin wanda Allah ya sa za ku fahimci juna.
Ina nan ina jiran. To shi kenan. To shi kenan.
Kar ki damu, ba matsala. A gaida mutanen gidan.
To sai na ji ka. Za su ji.
Yawwa.
To ku daina zaman kashe wando ku zawara. A dillalin zawara. Ku fita ku yi. A dillalin
Ni ko in tambaye ka.
Ina jin ki.
Wai iyayenka ko za su bari ka auri bazawara?
Me zai hana? Za su bari mana sosai. Mu fa gidanmu fa ba kaman sauran gidaje ba ne. Za su bari in dai an tabbatar an yi bincike yarinya tana da hankali, za ka aure ta, za ka aure ta, ba magana wani bazawara.
To ai ka san akwai iyayen da in dai aka ce maka yarinya bazawara ce, Kwata-kwata ba sa son ta, ko magana auren ma ba sa son su ji ana yi. Musamman idan aka ce yau ɗan saurayi ne bai taɓa aure ba, sai kaga ana ta samun matsala. Iyaye su ta cece kuce su ɗansu ba zai auri bazawara ba.
In dai wannan ne kan ki daina tunani. Gidanmu gaskiya ba haka, ba a haka. Ba magana wai bazawara ce ba. Barantana ma ki da baki taɓa haihuwa ba. Ko ki taɓa haihuwa ne?
Wallahi ban taɓa haihuwa ba, abin da ban ma daɗe sosai ba.
To mu In dai an yi bincike an ga halinta mai kyau ne, to shi kenan sai a yi maganar aure. Ya dai? Ya na ga fuskar ki kamar ya juya.
Ah, wallahi iyaye ba sa son wannan a gansu suna.
Ki bar wannan maganar na gaya miki. Mu a gidanmu ba a yin haka. In dai an tabbatar an yi bincike, an zurfafa bincike, an ga yarinya tana da hankali, ba maganar wannan bazawara ce, wannan ne auren kawai za ta yi.
To shi kenan ba matsala.
In dai wannan ne kam.
Ai ni babban tashin hankali na abin da nake fargaba. Yanda nake bala'in son ka, son ka yayi nisa a raina. Yanzu iyayenka su shigo su ce ba ka auri bazawara ba. Ina cikin masifa wallahi. Shi yasa ka ji ina ta maka wannan tambayar.
A'a, da iyayena za su bari, iyayena wayayyu ne gaskiya. Ki daina wannan tunanin ma.
To shikenan ba matsala, Ubangiji Allah ya tabbatar mana.
Amin amin baby.
Waye? Waye ne ya haka da Allah ya ta faman buga mutane kira? Baby, ashe kai ne. Ai ban yi zaton yanzu za ka dawo ba.
Eh, kafin mu shiga tukunna, ina abinci na?
A'a, gaskiya ban ɗaura ba saboda ba na so na ɗaura yayi sanyi kafin ka zo, shi sa nace idan ka zo sai na saka maka ko da taliya ne kar ka taɓa gas.
Sai na dawo tukunna zaki ɗora abincin ko? Ke haka ake a gidanku?
A'a, ba haka ba ne ba. Kawai dai na san ko a gas ne yanzu sai in ɗaura maka shaf ko taliya ne sai in saka ma tunda muna da miya a gefe.
Wato in zauna yunwa ta kashe ni. Haka ke so ko? In zauna yunwa ta kashe ni. Ko?
Ka yi haƙuri don Allah, ba wai haka nake nufi ba.
Na gode.
Don Allah, don Allah ka yi haƙuri. Wannan ba abun faɗa ba ne ba, mu je ka zauna, kana zama kafin ka huta ma na gama.
Shikenan. Ok, in zama yunwa ta kashe ni. Ko? Haka kike so? Shikenan, na gode.
Don Allah baby ka yi haƙuri baby. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma duk da wannan na san wannan zancen. Amma kar ki manta da cewa shi miji da mata kowanne yana son juna, suna son juna, sai a yi aure shi ne gishirin auren. Bayan ke a'a kin kwanta min a rai kafin a yi aure akan zauna ki bincika, ki bincika, ni ma in bincike. To amma mu tsakaninmu duk gaba ɗaya ba wani bincike tsakaninmu domin ba komai ba ne ba ku bincike. Na san ki ke ƴar uwa ce, ke mece ce, ke nagari ce kawai. To saboda haka abin da ke so da ke ki kinga kan tana maki da yawan surutu, bari in baki kuɗin cefane. Nawa ne kuɗin cefane ne?
Ai 500 ma malam zai isa tunda dai kaga akwai komai da komai.
To ungo da kasuwa. Dan a cika an saya. Kinga ungo. Kinga. Ka ji ta ba kya kashe kuɗi? Yan abin da irin agwaluma irin me kin san ba za ku ci wannan ba. Don Allah dan Annabi abin da ke so. Bari na bari yi na yi. Ba ma sai kin ce kin yi ba. In an ce ki kawai magana a ƙare. Ina da zuciya amma baya kusa. Baya kusa. Saboda haka nake lallashin zuciyata. Kin ji ko? Eh.
Insha Allah rabbi ma malam Allah da ba za ka same ni da irin wannan matsala ba insha Allah.
Ke baki ba. Alhamdulillah. Abin da ake buƙata kenan go kuma wannan wancan wannan. Canzo mun wancan wannan. Mai da wannan ki ɗauka wata. Eh. A'a, amarya amarya. Amarya amarya. A to ba wannan ba wannan duk daga ciki.
To madalla, daman kwana biyu ne nace bari in ɗan leƙo ku in zo in gaya kuke zaune da mai gidan naki. In ki dai lafiya ba wata matsala.
To, Umma, matsala.
Ke, ya kike min wani kame kame na mai tsirara? Ki fito ki min bayani me yake faruwa?
Dama dai kawai.
Daman me? Da wani abun ne, da wata matsalar ne?
Kawai dai Umma ban san me na yi masa ba. Ya canja, ban san me yake faruwa ba. Yanda muke da shi da yanzu ba haka muke da shi ba. To ko ban san wace take ɗauke ko a waje ne ake ɗauke masa hankali dai ko yaya ne dai. Kuma ni na san ba wani laifi da na yi masa. Kuma ko shigowa yayi idan na ce mai sannu da zuwa sai ya min tsaki ya min harara sai ya fita. Ko abinci na kawo masa sai ya ce wai ba daɗi. Da kuma in na kawo mai yana santi muna hira muna wasa da dariya zai ci, amma yanzu ko abinci na ma ya daina ci.
Anya, anya ba kawai da suke shigowa cikin gidan nan? Kada ki yadda ko wata ƙawa ko wata aminiya ta yi ƙoƙari ta karɓe miki mijinki kina zaune. Yanzu zawarci ya yi wahala. Sai ki ga an saki mace ta shekara 7, shekara 10, shekara 8 ba ta samu mijin aure ba. Ki yi ƙoƙari ki kama mijinki ki zauna lafiya da mijinki. Abin da nake so da ke.
Insha Allah Umma zan ɗauki abin da kika faɗa in Allah ya yarda, kuma addu'a ina yin ta sosai, amma in Allah ya yarda zan ƙara dagewa in ci gaba da yi.
Abin da nake so da ke kuma shawarar da zan baki. Ke biki san yadda zaki ki kama mijinki ba? Biki san yadda zaki ki sisina da kisa ba sai ka ce ba ni na haife ki ba. Ai idan ya shigo kin gan shi a cikin wannan yanayin ɓacin rai, ki tafi da gudu ki ɗan malmare masa jikinsa. Kina sannu da zuwa baby da wannan dai kalaman naku, habibi wane ne duk kina ɗan gaggaya masa. Ki kamo hannunsa ki kai shi falo ki zaunar da shi. Ki ɗebo ruwa mai sanyi ki zuba a kofi ki bashi ya ɗan kurɓa. Ki ne masa ɗan kalamai wala ko wuta ne shi sai ya sanyi. Abin da nake so da ke ki dage, ki dage ki riƙe mijinki, ki zauna lafiya. Addu'a zan ci gaba da yi miki addu'a domin addu'ar mahaifiya ga ɗanta tafiya take da raba wani hijabi. Kuma tsayuwar dare, sallar nan da na sa ki ringa sallah, ki ringa azzakar kina addu'a duk wata masifa Allah zai miki magani. Abin da nake so da ke a rayuwa, kin san Allah baya barin haƙƙin wani a jikin wani kuma aure ba abin wasa ba ne. Kada ki yarda ki cuce shi daidai da ƙwayar zarra. Ki bari shi idan ya cuce ki kina zaune Allah zai miki sakayya. Ke dai ki ƙoƙarin kyautata masa domin ki samu aljanna kin ji ko?
To na gode. In Allah ya yarda Umma, in Allah ya yarda duk abin da kika ce zan yi. Bari in kawo miki lemo.
Suna da dai kwana biyu. Na ce anya lafiya?
Wallahi Asabe lafiya ƙalau.
Dama ni har zan leƙa dama gidan naki dama na kwanci da ko dai mijin naki ne yara ki fita.
Wa! Wallahi tallahi a'a Asabe. Ko ɗaya. Ni namiji na ma wani zuwan bai san nake fita. Sai dai izo itarar bana nan. A'a wallahi mijina na suna duk inda na ga dama tafiya nake bai sani ba. Ke yanzu ki ce ba kya fita?
Ni kuma dai kin gani nan wallahi baran gane ki duk inda zan je kai gidanmu ma fa wallahi wasu da ƙyar sai na yi kuka. Wallahi ƙawata baki gani ba.
Ke kika yadda wallahi ni ce ke ba zan yadda ba kuma ba zan zauna. Yaushe ne? Sosai.
Ni fa kin san amma ni fa kin san Allah duk fa abin da nake so ni fa yana siyan fa shi ne wancan shi wani zubin ma idan na masa magana anguwa wallahi kuɗi yake ɗauka ni haɗa ni da shi ni kuma nace masa haba dan Allah. Da fa gajiya ƙawata.
A'a gaskiya bai gaskiya kuwa. Yaushe ne zaki zauna a gida? Wallahi ni kin gani duk inda na ga dama tafiya nake kuma ba sai na tambaya ba.
Ke sa nake son ki. Bai sani ba kika ce.
Wallahi ai ke kika so. Wallahi tallahi sai ki zauna kamar a kurkuku, kamar wata baiwa. Akan menene haka kawai? Ai da aka ce auren ba ci aka yi kuma mata a gida ba.
Haka ne. Ƙawata ƙawata shi yasa nake son ki. Bari da in ɗan zubo miki wani abu.
Sai ki bari in za ki zo kya zubo min anjima.
To shi kenan. Haba dai ƙawata.
A'a tafiya.
Na gode da shawara shi yasa nake son ki. Sai na shigo.
To na gode.
Wallahi.
Salamu alaikum. Ina yini? Lafiya ƙalau. Ya kike? Lafiya ƙalau. Billahi zawara bana nan ne?
A'a wallahi Kunya ke ma kin san ba ki same shi irin wannan lokacin ba. Duk lokacin da kike zuwa baya nan.
In ce dai kina gaya masa ina zuwa.
Eh to, kin san da yake kuna
To, idan ya zo ki ce masa Bilkisu ce, na zo ban same ta ba, ta same ni.
Insha Allah zan gaya masa.
Kuma na ji shi shiru akan maganar bazawarin da muka yi da shi. Ce masa ina jiran yadda ake ciki. To sai an jima.
Sai an jima. Ki gaida gida.
Yawwa.
Salamu alaikum. Na sha wuyan tafiya, amma dai an da aka samu ai magana a ƙari. Wannan Asabe? Asabe? Haka ne. Wato na zo ban same ki ba. Ba ki ban ɗaki, ba ki kicin. Ashe kina waje? Haka za mu yi da ke?
Ai nan ne dama malam ke gidan maƙota na ce
Ke ina tambaye ki ce haka ya yi maki ba na nan ki sa kafa ki. Ki shuri takalmi ki fita. Da haka ki ba ki yin haka. Amma ita yanzu kin canza. Da haka yanzu kin canza.
To amma dai na ga mai gida tun da na riga na baka haƙuri, ai ya kamata da sai ka haƙuri nan ma duk da maƙota dan Allah za su kai magana a kai. Haba malam.
Yan uwanki ne ko yan uwana? Ba fa ɗaya ƙanin biyu. Eh?
Tunda dai na riga da ai na baka haƙuri dai maganan da yanzu dai to ya riga da ya wuce, ka dai ya haƙuri.
Wato ya zama dole in ɗauka ke. In kin ba haƙuri dole in ɗauka. Kuma dole in ƙyale ki. Haka yayi?
Haba malam, duk tunda dai na riga dai na baka haƙuri ba shikenan ba, wallahi wallahi malam kanka ta yi yawa da
Ni ba ni da baki ke faɗa mana haka? Gaskiya ne. Kin yi gaskiya. Kin bani ba haƙuri magana ya wuce in na dinga mita na dinga ki.
Dillalin zawara. Ku fita, ku fita, ku fita, ku yi zaman aure. Dillalin zawara. Oh, dillalin zawara.
Lafiya ina ta neman ka a cikin wayanka ba shi ka fito.
To ani tun cikin dare na baki na dawo nan na kwana.
Ka dawo ka kwana?
Ƙwarai kuwa.
Me yasa?
Ok, akan me to? Ke ba tinkiya ba, ke ba rago ba, ke ba saniya ba, kin bi kin ishe ni da gurnani sai wani ihu kike mun. To akan me ba zan dawo nan in kwana ba?
Baby, ban gane abin da kake nufi ba.
Duk mun sharin da kike ashe ke kwata kwata ba baki san ma kina yi ba. Ko?
Yanzu baby, akan wannan ƙaramin issue din ne zai sa ka zo nan ka kwanta? Haba baby.
Ok, to ba zan iya ba, ba zan iya ba. Ehe, ba zan iya ba. Wallahi da na san kina daga cikin irin matan nan da suke munshari da ban ɓata kuɗi na aure ki ba.
A wai baby, wannan ɗin ma cuta ne? Ai ban san cuta ba ne ba, amma tun da yanzu alhamdulillah ka gane cuta ne. Sai ka nema mun magani na warke.
Magani?
Eh mana, tun da cuta ne ba sai ka nema mun magani na warke ba.
Ku munafunce ni? Ba fa a gaya mun kina irin wannan munsharin ba na aure ki fa. Sannan ni in nima miki magani, ni in nima miki magani, to wallahi ba zai yi ba.
Ai babu cutar da Allah ya saukar bai saukar da maganin ta ba.
Dan ni a baya ma a tunanina gajiya ce ta biki, ashe ke da ma can haka kike.
Kwana biyu yanzu na harsa gane kansa. Yau ya kaza, yau ya ce nai kaza, gobe kaza, ya Allah ka kawo min ɗauki. Ka ganar da shi mai zaman lafiya a gidan nan.
Me yake faruwa?
Kun ga takardar ki na sake.
Kamar ya ka sake ni? Dama dai ka yi niyyar saki na, amma ba wannan abun ne yasa ka sake ni ba. Dama kana da niyyar zaka sake ni. Wacan kaga wata zaka auro. Shine zaka sake ni saboda kama alƙawari ba zaka mun kishiya ba. Nawa kenan?
Kwarai ko, wannan shine maganin. Ki je can gidan ku kya musu a can, amma ni ba zan ɗauka ba wallahi.
Baby ba.
Ki riƙe, in kin je can gida kya musu juna.
Baby, wai daga ce kake? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baby, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hakika wa'innan jarumai da kuke kallon su jarumai ne da suka jima ana damawa da su a farfajiyar masana'antar shirya fina-finai na Kano. Suna ɗaya daga cikin jarumai mata na Kano da aka dama da su tun a baya, tun a fina-finai irin na baya, wato fina-finan VHS kenan na ƙasar ɗan bidiyo, wanda kuma daga bisani harkar ta sake rikida, ta sake zama aka koma ana yin fina-finai a cikin faifan CD, wanda daga bisani har ila yau aka sake samun wani nasara da ci gaba aka koma ake fina-finai a DVD. Wanda yanzu kuma wannan harkar ta sake rikidewa, ta sake juyewa, ta bi sake bin zamani, ta koma ana fina-finai a cikin ainihin series, wato fina-finai masu dogon zango wanda ake kallon su a tashoshi iri daban-daban, da musamman ma irin tashoshin zamani irin su YouTube da Facebook da sauransu. Wayannan jarumai da kuke kallon su sun gajiya sun gayo a cikin wannan farfajiyar masana'antar shirya fina-finai ta Kano. Me ya kawo ake dama da su har zuwan wannan lokaci tauraruwarsu bata gushe ba koko ta disashe ba? Hakika wani nasara ne da za mu iya tabbatar muku da cewa wa'innan jarumai a binciken da muka yi ita ta kawo musu ga wannan nasara. Me ko nasara? Shine juriya a fagen shirya fina-finan Hausa ta Kano, tare da riƙe alkawari, tare da riƙe ta kanta sana'ar da muhimmanci, tare da kuma kasancewar girmama na gaba da su a cikin wannan farfajiyar masana'antar shirya fina-finai ta Kano. Wannan ma za mu iya tabbatar muku cewa nasara ce da wa'innan jarumai suka dama suka samu, wanda har yanzu ake dama da su. Me ya kamata su ma jaruman yanzu su ɗauka, wani darasi ya kamata su ɗauka akan irin wannan salo nau'in nan jarumai da har yanzu tauraruwar su ta kasa disashewa ake dama da su a cikin farfajiyar masana'antar shirya fina-finai ta Kano? To wannan dai mun ba ku satin ansa daga ciki, mun gaya muku juriya a fagen shirya fina-finan Hausa tare da mai da sana'ar da gaske, tare da kuma baiwa harkar lokaci, dan kasancewar shi wannan sana'a ta shirya fina-finai na Hausa ko ko fitowa a cikin fina-finan Hausa ko ko jarumta yana da buƙatar lokaci. Idan har baka da lokaci a wannan harka, to ya kamata ka jinkirta, ka haƙura da wannan harka. Wannan harka ta kawo nasarori da ci gaba da wa'innan jarumai suka samu a wannan masana'antar shirya fina-finai ta Kano, wanda ya kamata jaruman yanzu koko da wanda ma suke shigowa su ɗau darasa akan wa'innan jarumai. Ga dai shi nan sun kasance ana damawa da su tun a fina-finan baya, gashi kuma sun riske wannan zamani. Hakika wa'innan jarumai suna da nagarta da dattako kuma da ƙwarewa da nuna gogewarsu a fagen wannan harka ta fina-finan Hausa. A duk lokacin da aka ɗora su a matsayi a cikin fina-finan Hausa kowane iri ne, wa'innan jarumai suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen kamantawa sun yi daidai da yanda darakta ya umarce su da yi ko ya zo a cikin script, wato labari kenan. Hakika wa'innan jarumai suka rikide su koma tankar irin mai wannan ɗabi'a da ya zo a cikin wannan labari ko daraktan ya umarce su da yin haka. Wannan yasa suka samu wannan gogewa da karɓuwa a wajen furodusoshi da daraktoci da su kansu 'yan kallo, wanda har yanzu cewa ba su gaji da ganin fuskokinsu ba, kuma suke marmarin kallon fuskarsu a duk lokacin da suka fito a cikin wayannan fina-finai da ake dama da su a wannan lokaci, fina-finai masu dogon zango. Kowanne daga cikinsu akwai irin jarumtar da take da shi, kuma kowanne daga cikinsu akwai irin baiwar da Allah ya mata daga cikinsu. Wayannan jarumai haƙiƙa za mu iya cewa fina-finansu ya yi yawo a cikin faɗin duniya, musamman ma yammacin Afirka da muke ciki. Me ya kawo haka? Na dai faɗa kamar yadda na ambata a baya, dattako da mai da harkar da gaske tare da baiwa harkar lokaci. Wannan ma za mu iya ce muku nasara ce da aka samu ba jaruman suka samu, wanda har yanzu ake dama da su. Ku ci gaba da bibiyan mu a wannan tasha tamu don samun nagartattun shirye-shiryen da kawo muku ainihin nagartan jaruman da masana'antar Kannywood suke da shi, da kuma nagartan da su kansu jaruman suke da shi, tare da ci gaba da nasarori da masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood take samu. Za mu iya tabbatar muku cewa masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood ta daɗa gogewa, ta daɗa kuma ƙwarewa, da musamman ma wajen bin zamani, wato kayan aiki da irin labaran da ake yanzu, kamar fina-finai da ake Cikin farfajiyar masana'antar shirya fina-finai ta Kano, wanda ku kanku kun san shaidan wa'annan fina-finai suna ilmantar da ku, suna nishaɗantar da ku, kuma ya nuna muku cewa haƙiƙa masana'antar shirya fina-finai ta Kano ta samu nasara da ci gaba a cikin wannan harka. Wannan dama ce da ya kamata 'yan masana'antar shirya fina-finai ta Kano su daɗa amfani da ita don ganin sun isar da sakonnin su ga al'umma, musamman ma 'yan kallo da ake alfahari da su, don kasancewar su ne cikamakon shirin wannan harka ta shirya fina-finan Hausa ta Kano. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu, ku kuma danna mana subscribe a wannan tasha tamu ga wanda suka zo suka tarar da mu muke gabatar da wannan program, don samun nagartattun shirye-shiryenmu a koda wani lokaci. Muna godiya da lokacin da kuke ba mu tare da kuma haɗin kan da kuke ba mu. Muna kuma alfahari tare da ku da kuke kasancewa tare da mu don sauraron shirye-shiryenmu a koda wani lokaci.